Alhamdulillah, a dalilin bidiyoyin da wato wannan shahararren malamin namu, wato Baban Chinedu yake yi, ya samu nasarar wato musuluntar da wani babban wato fasto wanda yake kula da babban coci. Shin me za ku ce game da wannan? Ya zo da Bible inda ya yi tambayoyi kuma aka amsa masa. Shi ne ya yi shawara kuma ya yanke wa kansa shawara akan cewa shi fa zai ɗauki hanyar gaskiya. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku.
As you are seeing, he's a leader of church.
See, I want you to go like this.
He's a church leader.
I'm going to give you Shahada. I'm going to give you in Arabic and then I'm going to give you in English. So go like this. Okay, fara Turanci ko Larabci?
I go in English. Go in English and then in Hausa.
Okay, English and then, all right. So I'm going to give you the Shahada. That is bearing testimony. You bear witness. So you said, "I bear witness
I bear witness
that there is no one to be worshipped
there is no one to worship
except the one and only God.
Except the one and only God.
And I also bear witness
And I also bear witness
that the messenger Muhammad
that the messenger Muhammad
is a messenger of God.
Is a messenger of God.
And then Jesus Christ is also a messenger of God.
Jesus Christ is also a messenger.
Isaiah, Jeremiah, all of them were messengers of God.
Isaiah, Jeremiah, all are messengers of God.
Take them as a messenger of God. So when you say, so I'm going to give you in Arabic.
All messengers of God.
Ashhadu, say hadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
What else?
You want to meet him? Okay, we will see you. We will see. Wait.
To jama'a, da yanzu na ga wani labari akan Baban Chinedu ya musuluntar da wani babban malamin addinin Kirista sakamakon wannan bidiyon da ya fito na yi na da'awa. A yanar ji labarin nan ko shine wanda ya zo musulunta wajen Baban Chinedu yana ɗaya daga cikin manyan ma'aikatan coci. Kafin su zo inda aka musuluntar da wannan bawan Allah, sun samu ganawa da Baban Chinedu, inda suka zauna suka fahimci juna. Shine Baban Chinedu ya ɗauke shi, da ya ɗauke shi ya tafi da shi wannan masallacin da aka musuluntar da shi. Kafin wannan mutum ya sa addinin musulunci, ya je da Bible ɗin shi wannan masallaci, inda ya ƙara tambayoyi wajen malamin da aka je musuluntar da shi, kuma ya ba shi amsa gamsassu, wanda kuma ya ji daɗin wannan amsan, nan take amsa musulunci. Bayan ya musulunta nan, ya ce a sa mishi suna Muhammad Jamil. Ina su fasto a zaman a zaman, ina su mamman mamman, an baku da barkaɗa ma da ƙage da ƙarya da ƙazafi a social media, amma babu wani abun arziki yau kai ma addinin naku na Kiristanci. Ku kawo wani malami guda ɗaya da kuka jawo cikin addinin mana. Sai kuma abu na ƙarshe, a kwanan ne aka Papa Roma ya mutu, inda suke ta cewa to yanzu ɗan shi zai gaje shi wani. Akwai abu da mutane ba su sani ba, shine Papa Roma baya aure. Kowane irin Papa Roma ne, inda zai ansa wannan mukamin, ba zai taɓa yin aure ba har ya mutu. Idan kuna son baku labarin me yasa baya aure, sannan kuma ya aka aka sa dokar nan, kuma comment da kuna so. Inda kuna so, to zan kawo muku wannan cikakken tarihi.
To fatan da za mu yi masa, Allah ya ci gaba da ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya taimake sa a cikin wato hanyar da'awa da ya sa kansa, Allah ya taimake su baki ɗaya. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, daga zarar mun saki sababbin bidiyon mu za ku kalla a wannan tasha tamu mai albarka ta Labarin Duniya. Ku yi ƙoƙari ku share zuwa ga jama'a su ƙaru.
Kuma ku taru sannan mu yi tarayya kan Allah.